In na ce ina nan abu ya faru na ya karya, don abubuwa sun fara faruwa ne yadda kowa ya ji ƙararsu a anguwa, haka ni ma na ji ƙararsu tun kusan ƙarfe 1 da wani abu na dare. Kaga cewar ina nan wannan ba daidai ba ne, bana wurin, sai dai ina dai anguwar, kuma abu ne da ya faru a anguwa yadda kowa ya ji haka na ji. To kaga ba daidai ba ne a alakanta abun da ainihin makarantarmu, domin in har za a alakanta abun da makarantarmu to sai a alakanta da sauran makarantu suke ainihin anguwar, don akwai makarantu a kusa da ainihin inda abin ya faru mafi kusanci fiye da ainihin tawa makarantar. To amma ga ba alakanta ba. Duk wani wanda ya alakanta abin cewa abu ya faru a makaranta ta ko a masallaci ko a gidana, mutum ɗaya ne ko wata kafa ce ta labarai, jarida ce wadda ake bugawa ko kafa ce ta rediyo ko talabijin, to gaskiya ƙarya ne. Tun da ba mu san menene ya faru ba, kaga sai a tambayi jami'an tsaro, wannan su za su iya ba da labarin menene ya faru don su suke wurin.
Malam Awal, a wasu shekarun baya an ji kana barazanar cewa duk wani wanda ya nemi kawo wata fitina ko kuma wani abu mai kama da tashin tashina a nan masallacinka, to nan take za ku yanke masa hukunci. Shin baka ga watakila irin waɗannan maganganun da kake ne jawo aka kawo wannan maganar?
To idan wannan ne, in wani yana shirin ya kawo harin sai ya kawo harin, sannan sai ga menene za a yi mishi. Ya ka abin da za mu ce kenan ko? Amma mu dai ba mu cewa, ba ma zargi kuma ba ma zaton kowa kawo mana hari.
Wato abin da nake nufi, Malam Awal, kusan an sha jin fayafayenka kana bayanai kan matsaloli da suka addabi arewacin Najeriya kan harkar tsaro. Watakila za a iya cewa wai ma ka sa mutanenka sun kasance a shirye saboda shirin ko ta kwana, ko da wani ka iya kawo musu hari, ko kuma duk wani abu da ya faru watakila za a ɗauka ko ya shafi mutanenka ne.
Mu ba mutanen ƙungiyoyi ne ko ɗariƙo ba, so mu ba mu da wasu mutane da za a ce mutanen mu. Mu ba mu da followers, ba mu da waɗanda ake kira mabiya, tunda mu ba 'yan ƙungiya ba ne ba kuma 'yan ɗariƙo ba ne. So mu malaman makaranta ne kawai mu da ɗalibanmu. So kaga ba muna operating ba ne irin yadda mutanen ƙungiyoyi da masu ɗariƙo suke, wanda za a ce suna da mabiya ko suna da wasu jama'u. Mu duk wanda ka gan shi wurinmu ya zo neman ilimi ne. So harkar mu harka ce ta 'yan makaranta da malaman makaranta, ba harka ce ta ainihin wato wasu jagorori tare da wasu mabiyansu ba.
Malam Awal, yawanci irin waɗannan abubuwa na kai hare-haren bama-bamai na faruwa a nan Zaria, wanda kan shafi wasu majami'u inda mutanen da basu ji su gani ba suka rasa rayukansu. A matsayinka na mazaunin garin Zaria, shin wani martani za ka mayar kan wannan?
Wanda martani zan mayar sai ku je ku samu jami'an tsaro, su za su mai da martani. Ni ba jami'in tsaro ba ne. Ba wani martani da zan mayar, sai dai in ce kawai Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga duk wani sharri. Muna dai fatan duk wani wanda ya ji wannan labari to gaskiya ya karyata ƙwarai da gaske, sani da cewa kawai ƙarya ce da zuƙi ta malle wadda 'yan jaridu suka yi, gaskiya saboda Allah. Makarantunmu tun daga Darul Hadisi Salafiya da Albani Science Academy suna nan lafiya kalau, babu abin da ya same mu sai alkhairi, da mu da almajiranmu da makaranta da masallaci, komai namu lafiya launi.
Ya nuna kenan duk da wannan abun ya faru ku dai ba kwa cikin wani firgici ko wani hali na cewa akwai wata barazana da za ta iya shafar ku an duba irin abubuwan da ke faruwa a nan Zaria.
Babu, ai kuɗin da ya taɓo ruwa shi ruwa ke duka aiko. Kuma cikin firgici game da komai a rayuwarmu. Mu kawai abin da muke tsoro Allah muke tsoro kawai, amma za mu tsoron faruwar wani abu ko menene, tunda ba mu da wata kullalle a ƙarƙashin zuciyarmu ko a ƙarƙashin ƙasa.
A ƙarshe, Malam Awal, a matsayinka na malami, musamman ma zan ce abubuwan da ke faruwa na arewacin Najeriya, a 'yan kalmomi kaɗan wani shawari za ka bayar ta yadda za a shawo kan waɗannan matsalolin ne?
Shawara, gwamnatin Najeriya tana karɓar shawara a hannun malamai ne? In ka ba da shawara ai kai ma yanzu za ka zama abin zargi ne a wurin gwamnati ko? Idan ko 'yan jaridu ne kuke neman shawara sai ku je ku samu waɗanda hukumomi suka naɗa akan a rinka ba su shawara, amma mu masu wa'azi mu ba da shawara a ƙara ɗaukar mu 'yan iska da ba mu da amfani.
So ba wai ni ba, duk wani mai wa'azi ma ina ba shawara ya janye bakin shi daga baiwa gwamnatocin ƙasar shawara, tun da ba shawarar ce ta dame su ba, abin da suke so shi suke aikatawa.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ina tare da Malam Abbas Isa Lauya, ɗaya daga cikin malaman sunna na Najeriya. Mun samu labarin cewa an harbi Malam Awal Albani. Shin ya labarin yake ne?
Wallahi wannan labari mai muni mai ban firgici ƙwarai da gaske ya zo mana a cikin daren nan bayan kamar ƙarfe 10. Shi Malam Awwal Albani, kamar yadda yake mai ƙoƙari wajen karantar da al'umma, musamman ma matasa, ya taso daga karatun Sahihul Bukhari da yake karantar da al'umma, yana komawa gida tare da iyalin shi, sai waɗansu suka zo suka buɗe wuta a motar tashi. Sakamakon haka sun kashe shi da ɗan shi da matar shi. Wasu kuma da ke cikin motar yanzu haka suna asibiti. Wannan shine mugun aika-aikar da waɗansu maƙiya Allah azzalumai suka zo suka aikata a wannan waɗanda muke fata muke addu'a Ubangiji Allah ya fallasa su kuma ya mayar musu da mugun aikinsu a kansu.
Malam Abbas, shin shi Malam Awal ya je irin taron nan ne na ta'alim a yayin da yake dawowa wannan lamari ya auku?
Eh, haka ya faru. Dama ɗabi'arsa ita ce ya karantar da jama'a a fahimci sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A cikin haka ya je ya yi wannan karantarwa, yana karantar da Sahihul Bukhari kamar yadda yake karantar da waɗansu littattafai na fiƙihu, wannan littafin hadisi, kuma yakan karantar da wasu littattafai na fiƙihu. Yau abin da ya karantar shine Sahihul Bukhari, wanda wannan aikinsa ne shekaru masu yawa har Allah ya sanya albarka a cikin al'amarin, wanda a ganinmu in ana ƙoƙarin a dinga ɗauki ɗaiɗai na malamai ne irin wannan, to ko an ɗauki malami ba a ɗauki ilimin da ya yaɗa ba, kuma ilimin na nan zai ci gaba da yaɗuwa. An kashe Malam Jafar, ilimin da ya karantar yana nan yana yaɗuwa. Yanzu ga Malam Awwal Albani an zo an yi wannan aika-aika a kansa, kuma ilimin nasa da ya yaɗa zai ci gaba da yaɗuwa da izinin Allah.
Malam Abbas, yanzu haka ya birnin Zaria yake ciki bayan aukuwar wannan lamarin?
Wallahi ba mu taɓa ganin irin yadda ka iske jama'a gungu-gungu sun yi zugum suna ta juyayin wannan al'amari, kuma motoci da babura irin yadda ba a saba gani ba gashi nan suna ta kai kawo, kuma ana zuwa gidan Malam Awwal ɗin ana haɗuwa saboda alhini, kuma a ji yaya za a yi jana'izar in Allah ya kai mu gobe.
Wato ma'ana dai wannan Lahadi ɗin kenan. Wannan Yawwa, wannan Lahadi ɗin nan da za mu shiga.
gobe. Eh, insha Allah.
Malam Abbas, a ƙarshe ya za ka kwatanta ko kuma ya za ka zayyana shi marigayin? Ya za ka kwatanta shi, wani irin mutum ne a fagen wa'azi na addinin Musulunci, tunda dai an san cewa shi malamin sunna ne?
Wallahi malami ne wanda Allah ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci iliminsa. Allah ya ba shi fasahar harshe wadda harshensa ya zamanto wato a cikin faɗin gaskiya kamar yankan wuƙa ne. Baya shakka, baya tsoro, a gaban kowa zai faɗi gaskiya a yanda ya san take. Tsoron zargi ko tsoron wata barazana duka ba ta hana shi ya tsage gaskiya a fagen wa'azinsa. Wannan muna ganin shi ne wataƙila ya firgitar da waɗanda ya firgitar suke ganin ya Allah shi ɗin nan zai iya zama matsala a kansu a cikin wata buƙatar su ga yadda muke hasashe suka yi wannan aika-aika. Kuma muna tabbatar da sanin cewa wannan karantarwa tasa za ta ci gaba. In sun ɗauke ta barazana, to barazana tana nan bata ƙare ba.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
وأتوا به متشابها.
Those arrested are
Ko dai mutanen bakwai ƙarƙashin jagorancin Malam Yakubu da aka fi sani da Bala da hukumar SSS ɗin ta ce suke da hannu a kisan gillar Sheikh Awal Adam Albani, zai zama ba lalle su ɗin ba ne, musamman ma bayan tsananta bincike. Hukumar dai ta fito fili ta kawar da tunanin cewa 'yan ta'adda na auka wani addini ne ko sashen al'umma.
Terrorism has no defined boundaries of religion, tribe, or political.
'Yan ta'adda ba sa la'akari da addini, kabila ko jam'iyyar siyasa wajen kai hari, in ji daraktan labarun hukumar 'yan sandan asirin Marilyn Ogar, a yayin da take kira ga 'yan Najeriya suke taimakawa jami'ai da bayanin yadda za su kai ga rutsawa da 'yan ta'addan. Hukumar SS ɗin dai ta nuna 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari kan Sheikh Auwal Albani ne don wa'azinsu da ke kushe matsayin Boko Haram. Tun dai kashe Albani a farkon watan Fabrairu, malamai da ƙungiyoyin addinin Musulunci ke kira ga bincike wajen gano waɗanda suke kashe malamai ba tare da haƙƙin shari'a ba. Dr. Khalid Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam.
Haɗin kan ne zai sa ba za a riƙa yin zari ɗaiɗai ba. Kuma tsakani da Allah, har yanzu mun kasa kunne, mun yi zuru da ido, ko muna dako mu ji me gwamnati za ta yi har yanzu akan wannan. Ai ba wai mun bari ba ne. Muna nan za mu ci gaba da tunasar da su cewa fa har yanzu jinin wannan bawan Allah muna sauraron ku mana bayanin waye ta'addanci a kansa.
Shugaban Izala ma Sheikh Abdullahi Balalau ya yi wannan kira.
Muna neman a bayyana mana rahoton suwa suka kashe Malam Jafar, mu same shi, suwa kuma suka kashe Malam Albani, mu same shi, domin samun rahoton zai ƙara ba da nutsuwa ko sanin me yake faruwa. Idan babu rahoto, kawai za a kashe malami a yi shiru, a kashe kowa a yi shiru, to a sai kenan kullum ƙasa na ƙara shiga cikin matsala kuma da damuwa. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki sa shugabanni su ji wannan, su ɗau mataki akan wannan, kuma ya zamanto musu izina da ainihin wato darasi.
In dai wannan ya zama amsa kiran ƙungiyoyin musulunci ne, to yanzu za a zuba ido a ga ko za a yi nasarar gano waɗanda suka yi Sheikh Jafar Mahmud Adam kisan gilla a 2007.